Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa wannan shiri na musamman da ni Karibullahi Abdulhamid na Madobi zan gabatar albarkacin karatowa ko kuma yadda muka shiga watan azumin Ramadana na shekarar 2024. A wannan shiri za mu tattauna muhimman batutuwa da babban baƙonmu masanin tarihi da al'ada, wanda kai tsaye zan iya kiran shi da Dr. Nasiru Wada Khalil. Dokta, mu ne maka barka da shigowa.
Yauwa, barka ka dai na Madobi.
To, kusan ba bako ba ne ba a wannan kafa ta Premier Radio, kuma ga dukkanin masu bibiyar kafafenmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram da YouTube da Twitter da sauransu, za su iya samun wannan shiri kai tsaye domin su ga yadda yake wakana. Za mu tattauna ne kan wani muhimmin batu. Za mu iya alakanta shi da addini kai tsaye, amma za mu duba yadda al'ada ta shiga wannan al'amari. Batu ne na tafsirin karatun Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa a ƙasar Hausa da kuma masarautu na yankin wato arewacin Najeriya da ma sauran ƙasashe na Hausa, watakila makwabta da za mu iya taɓowa idan hali ya yi. Wannan ma iya cewa al'ada ce mai haɗe da batu da ya shafi addini, shine karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da yadda ake gudanar da shi a wannan ƙasa tamu ta Hausa. Kuma za mu duba wani muhimmin batu wanda shine yadda aka share shekaru 70 ana gabatar da wannan tafsiri ƙarƙashin gidan Sheikh Marigayi Kabara a fadar mai martaba Sarkin Kano. Za mu fara duba batun tafsiri a ƙasar Hausa. Dokta, ya wannan al'amari da ke da alaƙa da al'ada da addini na tafsiri ya samo asali musamman a masarautu namu na ƙasar Hausa?
To, lokacin da daɗewa kusan, domin kan lura a Madabo, kamar yadda muka yi magana da su, an kai shekara 900 ana yi. Amma ba da azumi suke ba su. Da ba a fiye yinsa da azumin ba. Kamar ka gama da wasu da Alhamis ana yin tafsiri, mutane suna zuwa su koyi tafsiri.
Duk mako kenan.
Duk mako ranar Alhamis. To, daga baya zamani yana shuɗewa, aka zo aka fara yi gurare ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku aka fara yi. Da yawanci da safe ake yi, saboda ai babu ma wadatar fitilar da za a ci balbalce da za A ce za a yi da daddare, tunda mun ɗauko zancen da tsawo.
Barantana a kai dare.
To, har kuma ya zo ana yi da daddare a azumi. Za ka ga ko a yanzu wasu da yamma suke yi, wasu da safe suke yi,
wasu kuma da daddare.
Wasu da daddare suke yi. Kaga kamar kan tudu gidan makaranta, gidan Malam Shamsu Kabara, ai da safe suke yi, 9 zuwa 11. To, wasu kuma da rana suke yi, sannan yawanci an fi yi da daddare. To, da ba tafsiri ma ake cewa ba.
Na'am.
Tafsirin ne, amma ba tafsiri mutane ake cewa ba. Cewa ake cewa mun tafi wajen Jalalaini.
Jalalaini. Kasancewar tafsirin Jalalaini da ake karantarwa.
Yawwa, na Suyuɗi, Jalaluddin Suyuɗi da Muhalli.
Na'am.
Waɗannan biyun tafsirin nasu shi ake yi. Kuma da ko ina za a koyar shi ake koyarwa. Sawi ake kiransa. Akwai sharhinsa wai shi Sawi, Hashiyatu Sawi. Yawanci su suke yi. Har yanzu a Madabo su ma yanzu sun fara yin na azumin. Ai suna yin Sawi ɗin suke yi. Kamar gidan makaranta Kabaran da na gaya ma, Sawi ake yi. Gidan sarkin ma Jalalainin ne duk shi ake yi. To da mutane sai su ce mun tafi wajen Jalalaini.
Na'am.
Amma ana daɗa ilimi, ana daɗa ilimi, ana daɗa ilimi, saboda yanzu da abubuwan suka yi yawa, ba Ba da Jalalailin kaɗai ake amfani ba, sai Ibn Kasir, ga sunan tafasir da yawa ana amfani da su. Ya danganta da irin wato inda mutum ya fito ko inda ya ɗarshi nasa tafsirin, musamman da aka samar da malaman da suka fita ƙasashen Larabawa suka dawo, to za ka ga an sami wannan faɗaɗuwar abubuwan, ana amfani da littattafai daban-daban da sauransu.
Ƙasashen Larabawa.
To wannan shine a taƙaice. Kuma ko a ƙauyuka da kai zancen shekara 70, ko a ƙauyuka an daɗe ana tafsiri fiye da shekara 70, ba ma cikin birni ba. Amma ya zamana cewar an yi shi a gidan sarauta, mutane sun zo sun hallara, to wannan shi ne ake magana shekara 70. Shi kuma abin da ya faru shi ne Sarkin Kano Muhammadu Sanusi yana Ciroman Kano. Bayan ya dawo bayan mutuwar Madaki Mamudu, ya dawo Kano ya zama senior counselor.
Na'am.
To sukan zauna a gidansa a sha ruwa. To a nan shawara ta samu da a cewar a dinga yin Malam Abubakar na Wali, kakan wannan gwamnan,
Gwamnan Kano.
gwamnan Kano na yanzu, baban mahaifiyarsa, shi ya ba da shawarar a dinga Gwani Tahir, mahaifin Gwani Malam Hadi mai jan baki na yanzu, ce ya dinga yi musu karatun Ƙur'ani da a zauna haka.
Na'am.
Haka har shawara ta juya ta kai ga a dinga yin tafsiri,
A ja a kuma fassara.
a ja a fassara a wannan azumin. Wajen 1938 kenan, shekara 86 da suka shuɗe. A lokacin tunda ga shi Gwani Ɗahiru, ga kuma dama an ɗauko su ne mutanen Damagaram ne. Akwai Gwani Mamadu wanda 'ya'yan Wali Sule duk a hannunsa suka je suka yi karatu,
Na'am.
da sauran da mutane da yawa wanda suka danganci fada a wannan lokacin, manyan gidaje. To wannan dalilin ne ta sa aka nemo su zo don su ci gaba da bayar da wannan abu. Ina jin lokacin da za a yi auren su a Malam Ujudu ɗan Wali Sule,
Na'am.
shi ne sarkin Kano Sunusi. To so da haka su gwanayen karatun Ƙur'ani ne, shi yasa aka taho da su domin sammatsi na Ƙur'ani in ba a bibiyarsa sai ya ɓata.
Na'am.
Abu ne da yake son hidima, ba a zama da shi aka ba hidima.
Watakan ko da ka haddace in ba a yi da kyau ba sai a ji hadda ta gudu.
A sai da tishi, sai da tishi. A tuni tuni tuni. To wannan lokacin shi yana jan baƙi, shi kuma a alƙalin Bichi Mustapha yana fassara na wajen shekara daga wannan 1938 ɗin har 1948 a Ciranci ake wannan karatun.
Lokacin ba a fada kenan ake yi ba?
A gidan Ciroma ake yi, ita ma ƙaramar fada ce, saboda ba wani isasshe a lokacin kamarsa in ka cire sarkin.
Na'am.
To bayan rasuwarsa shine Malam Nasir Kabara, Allah ya jaddada mar rahama, ya karɓa.
To mun shigo gidan Kabara kenan.
Eh,
Nan ne aka cika shekaru 70 da farawa.
a An fi 70 su ma.
An haura.
Eh, ai ne ma zancen ana ciranci ne. Ba da bai zama sarki ba, yana ciro ma ne ake yi.
Na'am.
So 1948 Sheman Nasir Kabara ya fara. Suka yi shekara wajen 6 ana yi a Ciranci.
Na'am.
1954, tunda ending 53 da kaka, Sarki Alhaji ya rasu wajen lokacin Kirsimeti. To da haka kaga sabon sarki ai zai tashi 54 ne. Sunusi Bayero ya gaje shi. Sa Sunusi shine ake cewa Sunusi na ɗaya. To sai ya mayar da wannan karatun ya koma gidan sarki.
Na'am.
Shine yau muke magana cewar shekara 70 kenan.
Watakan a lokacin da ya mayar daga nan zuwa yanzu. Shekara 70 cif cif.
Shekara 70. Amma na 71 ake yi.
A wannan shekara.
Nan dai sai tunda sai ka tara da abin nan, amma shekarun dai 70 kenan. Ma Nasir Kabara yana yi, Gwani Tahir yana jamar baki. Har zuwa 1971 Allah ya ɗauki ransa na jabakin. Ɗansa Gwani Hadi ya karɓa zuwa yanzu.
Shine na yanzu da yake jawa Sheikh Qaribullah.
Shine wanda ka sani, wanda na sani.
Lalle fa wanda muka sani.
Sannan Sheikh Man Nasir Kabara 1993
1993.
Da 93 sai ya ɗauko Malam Karibu halifansa, sai ya halifantar da shi. Ike yin
Tun a lokacin shi ya ɗora shi.
A gabansa sai da ya wani ba'ari na tafsirin, sannan ya tsaya ya gabatar da shi.
Na'am.
Ya koma gefe, ɗan ya hau. Yau gashi ƙasar Kago ta mai da Kago har ta yi soro.
To fa.
Shekarun da ya ɗauka yana yi, kaga ai ya shekara 31 yanzu yana yi, ai wani abu ne.
Ƙwarai kuwa.
Dama duk wanda ba sa zuwa ƙoƙari ke zai huce gidan sarki
kafin a tashi.
Kafin a tashi, saboda in an tashi akan yi kusan awa ɗaya titin bai dawo hayyacinsa ba.
Jama'a na abin hawa da na ƙasa ana ta fita.
Da na ƙasa da na keke da na babur da na mota. Saboda tsawon darin gidan sarki kusan ko ina ji ake yi, banda ɓangaren arewa, ƙarshen ɓangaren arewa. Ka duba filin ƙofar kudun nan, in sauka ce har waje, tun daga inda sarkin yake zama har waje, yana zama ne a filin Soran Ingila. To daga nan za ka ga ka fita waje, ka fita, ka fita, duk mutane ne bila adadin. Ka ga ba masaka tsinke. Allah kaɗai ya san adadin mutanen. Da ba iya lissafi ba sai a ce malala gashin
Gashin tinkiya.
Sannan a ciki kuma akwai mata.
Cikin gidan sarki.
Ƙwarai kuwa. Mata suna shiga yawanci duk bakin kasuwan nan. Za ka ga sun fito ta ƙofar ƙwaro, ta ƙofar fatol, daga nan har ƙofar mata, har ka dawo wajen su ɗan dago, ka shiga can gangaren bakin kasuwa. Duk mutane haka ake tahowa, mata da yara. Su zo a shiga gidan sarki a saurara.
Na'am.
To kaga abu ne da ya yi albarka.
Abu ne babba.
Da ya kamata a yaba masa, a yaba Allah ya karɓa. Shi yasa muke ce lallai yana da kyau a jaddada addu'a ga shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi da ya abin nan.
Sunusi na ɗaya.
Na ɗaya. Da kuma shi a Malam Nasir Kabara da shi kansa Gwani Tahir da Da zuriyoyinsu da suka riƙe abin, irin su shi Halifa Karibu da su Malam Hadi, Gwani Malam Hadi, duk sun cancanci yabo in mutum ya yi abin alheri a faɗa.
Marigayi. Majabaƙi.
Yawwa. Ana yi dama tafsiri kamar yadda ka faɗa a baya, ana yi a gurare daban-daban, amma ba ko ina ake yi ba. A Daura na san ana yi a gidan sarki. A Katsina ma ana yi.
Masarautar Katsina da masarautar Daura.
Katsina, ƙwarai kuwa. A masarautar mu ma ta Deba ana yi.
To.
Dr. Ahmad Usman Muhammad na uku ba yana halarta. Waɗannan duk na san ana yi. Akwai masarautu da yawa da ake yi. Amma ba akwai wanda kuma ba a yi.
Ba a tafsiri na Ƙur'ani.
Ba a yi.
Wataƙila sai dai ko karanta wasu littafan.
To ai mu ma da ba a yi. So ba wani abu ne da yake za a ce lallai dole ba, kamar yadda na gaya ma, kamar a Madaba duk Alhamis sai an koyar da tafsiri. Saboda haka kaga su ba su yi makaidi ba. In azumin ya zo ma sai a huta a kalli wasu ibadojin kenan.
To.
To shi a masarautun da ba sa yi, misali yanzu zan baka nan kusa, Zaria ba sa yi, amma suna yin karatun Muwaɗɗa da yamma, sannan suna yin Ashafa da safe. Kamar yadda ka san Kano, su ma bayan tafsiri ana yin Ashafa da safe. To kaga ai
Kamar karatun Ashafan nan mu ɗan karkata can.
Na'am.
Kusan za ga wani karatu ne shi ma mai shura a Kano na Ashafa.
To ai shi karatun Ashafa kusan wato shi aka fi yi, ko a da can shi aka fi yi, kuma ko a gidajen sarautar ai dama can ana yi tun ba a fara tafsirin ba, a gidan sarkin ma ana yi. Don ana alakanta tun daga zuwanta aka rungume ta ake yin ta, wanda kuma ta zo Kano ne lokacin sarkin Kano Muhammadu Kisoki ɗan Abdullahi, jikan sarkin Kano Rumfani. Shi kuma ya yi sarautar Kano ne daga 1509 hijira shekara ta 1509 zuwa 1565. A lokacinsa ne Shehu Tunis ya zo da waɗannan littattafan guda huɗu, da Mudawwanatul Kubra, wani littafi ne shine magnum opus a fiqhu na Malikiya.
Na'am.
Da Jami'u Sagir, littafin hadisi, da Samarkandi, da kuma Ashaba.
Haka ya zo da su ƙasar kenan.
Eh, a lokacin aka zo da waɗannan aka kama karatunsu. To kusan ana faɗin cewar tun daga wannan lokacin ba a rabu da Ashafa ba, ana yin ta. A gidan sarki ita da safe ake yin ta, mutane da yawa ba su san ta ba, ba su san ana yi ba.
A nan fadar?
A fadar Kano.
Da safe ake yin Ita ma sarki yakan zauna?
Da safe. Sosai kuwa. Ƙarfe 6 mu koma, tun da ka kira sarki yanzu mu koma al'adar da kake ta magana a kanta ɗazu. Ƙarfe 6 na safe, matuƙa 6:30, a lokacin da ni na taso na gani, Galadiman Zagi zai fito ya zo soran ban sarki ya zauna da shi da turakin soro. Turakin soron baba ne.
Na'am.
Ƙarfe 7 ko 7 da ɗan motsi ko wani abu haka, sarki zai fito. A ƙa'ida da idan sarki zai fito fada, masu maroƙa, masu busa, duk hakimi ɗan majalisa in ya zo akwai busar da suke masa su yi barka da sauka, kuma ta gaya sarki wane ya zo. Sai an gama waɗannan ya tabbatar da
Ga wanda suka sauka.
Yawwa, sai ya fito. Ko kuma in sun zo ɗin sai shamaki ya tura a ce a faɗa cewar 'yan majalisa sun zo, sai sarki ya fito. To amma a karatun Ashafa ba a zuwa a ce masa malamai sun zo, fita yake yi kurum. Saboda haka wani zubin zaka ga mai sauran baki ce kawai, sai jakadu, sai waɗannan yaran sarkin da na gaya ma, kuma kowa da matuƙarsa. Mai sauran baki ba za ta yi doguwar tafiya ba, za ta tsaya in ta rako shi. Idan jakadu suka karɓa shi kenan, waɗancan su karɓe shi daga tsoron ban sarki a fita da shi a haka. To idan ya je, ka san ana sarki baya jira. To a zaman a karatun Ashafa yana jira.
Saboda girmama wataƙila ilimi.
Ƙwarai kuwa. Dama baya sauraron wai a ce masa sun zo. Kaga ya shirya jira kenan. Ko kuma kowanne rige-rige yake na abin alheri.
Ƙwarai.
Kaga an sauke sarautar. Za a taho da taka sannan, amma babu wasu mutane da yawa. Zai zauna, idan wazirin Kano shi ke fassara ta. Idan waziri bai zo ba sai a jira shi ya zo. Ba zai ɗau lokaci ba zai zo. Limamin Kano shi ke ja masa. In majabaki bai zo ba sai a jira. In duk su biyu masu zo haka kowa ya zo zai jira kowa. To da zancen fiyayyen halitta ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa sai ya yi ƙasa.
To kuma har yanzu haka ake yi?
Haka ake yi har yanzu.
To, lokacin namu ya fara gangara.
To amma kafin ya gangare, idan aka tashi zai koma gida yanda ake rako shi daga fada. Wani zubin daga nan in ya koma gidan ba zai canja kaya ba ma, haka zai fito a zauna fadanci na azumi. To amma shi tafsiri shi kuma sai an je an gaya masa malamai sun zo. Shi kuma tafsiri na sarkin hatsi ne. Sarkin hatsi shi zai zo ya ɗauko tabarmar sarki, bargon gabas, da fululluka, da mafici, da Kur'ani, da abin da za a ɗora Kur'anin a kai. Ya zo ya shimfiɗa. Sarki yana zaune daga gabas yana kallon yamma. Idan masu karatu suka zo, su kuma suna daga kudu suna kallon arewa. Hakimai suka zo suna daga arewa suna kallon kudu. Haka za a zauna. Wasu hakiman suna jikin inda malam ɗin yake. Tsakanin malam ɗin da yake tafsirin da sarkin akwai sarkin hatsi. Inda wata magana shi zai gaya sarkin, inda wata magana shi zai gaya malam ɗin. Dama shi ne manager, event manager ɗin. A ranar babu wani zancen shamaki ɗari ko komai shi ne yake yi, shi ne da sarkin. Shi sarkin hatsi saboda a huruminsa ake yi. To idan aka gama karatu aka yi addu'a, to za a yi gaisuwa ne yanda ake gaisuwa girma-girma na hakimai wanda duk suka zo.
Gaisuwa ta fada.
Ta fada. Malam shi ne daga hakimai sai malam. Saboda dama ba wani malami a gurin sai shi. Idan ya yi majabaki shi kenan. Wani zubin malam yakan tsaya ya yi wa sarki addu'a again. Wani zubin kuma ba sai ya yi ba. Ya danganta da yanayin da ya samu kansa ko ya samu sarkin ko ya samu garin. To kaji yanda ake yi. Amma ita Ashafa a cikin fada ake yin ta. Wannan kuma a fili ake yi.
Shine bambanci.
Shine bambanci. Wannan ana sa man lasifika kowa ya ji mutane. Sannan wancan kuma na Ashafa babu lasifika, amma duk hakimai suna zuwa na Ashafa. To waɗannan su ne manyan ibadu guda biyu. Ta ƙarshe da za mu ɗan kara a ciki shine a sada zumunci da sarki yake yi, ya je ya gaida mahaifiyarsa, ya mata barka da shan ruwa. Shi kuma wannan yana yi ran 9 ga wata, saboda 10 ga wata ake fara barka da shan ruwa ko ina. To ba zai karɓi barka da shan ruwan mutane ba sai yawa mahaifiyarsa. Zai hau doki ya je, ana haska da fitulu, ai komai, a je a dasa nan a zauna a ci gaba da wannan ya sunanta da karatun tafsiri. Yawwa. Dama sai ya yi ashan zai tafi. Ita ma ashan ɗin akwai inda ake yi. Da sarkin ne yake yi, amma yanzu limamin Ƙofar Kudu ne yake yi. Ko da yake da kama limamin Ƙofar Kudu zuwa yanzu an kusan za a shekara 50.
Shekara 50. Na'am. Amma Sarki Sunusi, kamar an haska wasu bayanai sun nuna ya ja a wasu lokuta.
A wannan ba ma zancen Sarki Sunusi, ina ma zancen Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Shi ai Sarki Sunusi limamin Juma'a ne, kuma duk sauran ma suna yi. Da za ka ga Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana yi, amma shi ya fi a buɗe masallaci. Yawwa. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi shi ma ai kaga yana ja. Dama sarki ce ko ya wakilta liman ko da kansa.
kuma yi
Madalla.
To, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na musamman wanda muka duba batutuwan da suka shafi yadda ake gudanar da tafsiri musamman a fadar Kano da ma wasu sassa na jihar har ma da makwabtan masarautu da ke ƙasar Hausa. Inda muka share tsawon wannan lokaci muna jin bayani daga masanin al'ada da tarihi Dr. Nasiru Wada Khalil. Muna godiya Dokta, da fatan za mu sake gamuwa a wani jikon.
To na mudu ba, Allah ya haɗa mu da alheri.
Amin summa amin. To masu sauraro, shirin kenan. Suna na Karibin Lahi Abdulhamid na Madubi daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garna Kowa kan mita 200.7 a zangon FM. Kuma za ku iya bibiyar wannan shiri a shafukanmu na sada zumunta, musamman idan kun bibiyi shafinmu na YouTube za ku kalli bidiyon wannan shiri kai tsaye. Sai mun gamu a wani shirin na gaba.